Su kansu ko sai da suka tsorata da ke, ba su san cewa kin iya rawa ba. Allah. Ina gaya miki. Kuma yanzu abin da nake so da ke, sai jibi idan za a fita wajen fatin nan, kin gane, zaki show. Zaki nuna musu ƙwarai kuwa. So nake sai taro ya taro, taro ya haɗu, kawai sai ki shiga, kawai a fara sa miki disco, kawai ki fara taka rawa da kafa ɗaya. Kin ga sai su gigita. Na gode, sai na dawo.
Ha, ban gane ba. Kai fa kace idan muka dawo za ka dunkula ka bani duk abin da za ka bani. Ni ba haka muka yi da kai ba. Za ka yi min alheri ka ce, kuma ni ban gani ba, ya za a yi ka juya ka tafi?
Ke da Allah saurara. Kar ki mai da ni ban san abin da nake ba mana. Ki ce wani in baki kuɗin ki, fili muka siyar ko gida, ko kuma wani kasuwanci muka je muka kulla, ko wani abin alheri aka je aka kulla, har da cewa in baki kuɗin ki. Kina ganin ke kuɗin an baki halal kika ci?
Kar mu yi haka da kai. Ba ni da mutunci. Ban da mutunci ko kaɗan.
Ke bari in gaya miki, saurara. Nan kowa ya tabbatar da ƙofar gidanku ne ko? To ni zan iya yin terere in zuban miki da mutunci, dama ni nawa ya riga ya zube. Ko baki gane ba? Shikenan an tashi duk abin da za a yi ke za a faɗa. Ni namiji ne, duk abin da ne ado ne, in ji Hausawa suka ce. Ita kuma ya mace gobe fa gidan wani zaki je. Zaki haifa ya a ce a da lokaci kaza ai baba ki tai kaza, da lokaci kaza. Ni dama da an kwana biyu shikenan na shashe, ni namiji ne. Saboda haka bari in gaya miki, daidai nake da ke, na fi ki fitsara, na fi ki rashin kunya.
Ban da mutunci ko kaɗan. Ni ma yanzu na koya, duk da kai ka koya min, amma na fi ka. Babu inda za ka tafi sai ka bani kuɗi na. Da dai na gani a lungu nake. Ko ka bani ko kuma yanzu in tara maka mutane a cikin anguwan nan. Mutuncin ka ya zube, ka gani kowa sai ya san dama ga abin da ake ciki.
Har kin sa gumi ya keto min ya yanke ni. Ai ban san haka kike ba. Duk ɗaukar da nake yi ke ban san haka kike ba. Ai tsokanar ke nake. Dama so nake yi in ji ta bakin ki in ga ko da mun tafi wani wajen in za a ci mutunci da za ki iya tare min, ashe za ki iya. Eh, ba komai. In Allah ya kai mun an jima da yamma, duk yadda zan yi in yi buga buga in kawo miki hakkin ki zan kawo miki. Nagode.
Kai alƙawarin haka?
Insha Allah idan ban baki ba, duk inda kika ganni ki ci kwalata, ki yayyaga min rigata, ki zuba min ruwan kwatami. Ki nuna min ke yar tasha ce ke. Ki yayyaga rigata.
A'a, kai ko ni yar tasha ce, ai kai ne uban gidana.
To shikenan ba.
Eh.
Na dangwala miki. Dama rayuwa haka take. In suka yi lakwa-lakwa sai a cuce ka. Kaga yanzu da ta nuna min ita mai haƙuri ce sai na zalunce ta. Duk inda zan nemo mu sai na nemo na bata.
Ya na ga an buga bulo ne haka ana ta haƙilo ana ta bashi ruwa. Ko ɗakuna za a ƙara min ne ni da yara mu zauna a yalwace?
Ban gane zan ƙara miki ɗaki ba, duk wannan yalwataccen ɗakin da na gina miki duk bai ishe ki ba. To ba wani ƙara miki ɗaki da zan yi, wannan bulo na buga shi ne da zumman zan ƙara aure.
Aure? Aure fa kace?
Eh, ba zan ɓoye miki ba.
Gaskiya ne, wa zai ce kakka yi? Alhamdulillahi. Allah ya kawo ta, Allah sanya alkhairi.
Amin wallahi, na ji daɗi ni ma da kika yi min wannan addu'ar.
Mu dai muna zaman jiranta. Ta zo ta zauna ta ga me ake a gidan kuma me ake ci.
Ban gane gara ta zo ta ci duk abin da muke ci, wahala muke ci ba daɗi ake ci ba. Ko dun ku ba a muku gwaninta, ba kwa gode wa Ubangiji.
Waye isa ya ce? Ai ban isa in faɗa ba. Ni dai ca ne Allah sanya alkhairi, Allah kuma ya kawo ta. Mu dai muna zaman jira, ta zo dai ta ga me ake yi. Idan za ta iya zama ta miƙe ƙafa.
To ta zo ta zauna cikin rufin asiri, insha Allah za a yi wannan auren ba gudu ba ja da ba. Kuma aure sai na yi. Sanadan kawai ki ce ina ɓoyewa ki ce kin ji a makota na munafince ki, to gwara in gaya miki aure zan ƙara.
Na kuma gode, Allah ya kawo ta, ta zo ta zauna ta ci abin da za ta ci.
Amin, na Allah ne. Insha Allah ba za a ji kunya ba, kuma babu gudu ba ja da baya sai an ƙara aure ba. Ki ji lokacin aure rahama ne, ɗan mata ku yi shi ku bar yawo a gari, ba gudu ba ja da baya sai na yi. Kenan da zarar an ce mutum zai ƙara aure shi kenan sai ku tashi hankalinku. Allah shi zai bani yadda zan yi, insha Allah ba zan ji kunya ba.
Wato Barira.
Eh.
Ki haƙuri.
To.
Da yawan zuwa da nake wurinki.
Da sarki a babu komai wallahi. Ai na san alheri ne Allah ya yarda.
Yawwa.
Wato Barira, akwai abin da ya sa na ce na zo wurin ki don in sanar da ki.
To.
Batun yaron nan ne. Ya kamata ki sa masa ido, Mika'ilu.
To, Allah mai iko. Wani abu ne kuma i faru?
Shi fa gyara kayanka baya zama sauke mara ba.
Gaskiya ne.
Amma mutane suna yawan yi da yaron nan.
Da za ka gaya min inda mutanen nan suke waɗanda ke magana a kansa. Ni kwa da na je na same su sai in ji ba'asin zancen, in ji dalili.
Ni na zo wurinki ne don in ce ki gyara kayanki, ba don in haɗa ki tunziri da wasu mutane ba. Su kuma mutane ki yi haƙuri. Ni ma ji na yi a majalisu ana magana akan yaron baya jin magana. Shi kuma itace fa tun yana ɗanye ake tankwara shi. Idan ya bushe karyewa zai. Saboda haka ina son Barira ki yi haƙuri, ki kula da shi sosai. Eh, ka ƙi naka duniya ne ta so shi. In ka so naka kuma duniya ƙinsa za ta yi, Barira.
Mutane fa ba a iya musu a duniyan nan. Kuma duk abin da kai ba kai daidai ba. Ni shine abin ike bani mamaki a zamanin nan. Kowa iji da kansa, kowa iji da rayuwarsa. Amma ina a'a ta wani ce abin leƙowa abin hangowa. Na ɗau shawarar taka.
To ba komai.
Eh, insha Allahu. Zan ɗau mataki a kai. Zan neman masa magani don kada baki ya kama shi.
Na gode Barira. Na gode.
Na gode domin shi kaɗai na mallaka. Yanzu aka saboda min ɗan kuma wa aka cuta? Ai ni aka cuta.
Ke ma kanki nawa kike bare wannan Mika'il ɗan mai ɗan yaro a gaban mu kai tashi ɗan ƙarami, ke kanki ma ai kwanan ne Barira.
Akwai salga ta turawa. Eh, akwai san turawa ba ta wari ita masan turawa ai.
Malam Mika'ilu.
Na malam.
Ka san dalilin da yasa na kira ka?
A'a malam.
Wato nasiha nake son maka.
Haka yake.
Kaga taɓarar da kake a gari da abubuwan nan da kake a gari na rashin ji da ƙiriniya, wannan abun ba daidai ba ne. A matsayinka na maraya ya kamata a ce ka bi doron shari'a irin koyarwar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. Yanzu a matsayin mahaifinka da ya rasu, kamata ya a ce yanzu yana amfanarka, kuma al'umma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam suna amfanarka. Ka san abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa? Ya ce iza matar rijulu an qata'a amaluhu illa salasa. Ya ce awwaladin salihin yad'u lahu, aw sadaqatin jariya, aw ilmun yantafa'u bihi. Ka san abin da ake nufi? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce idan mutum ya rasu a cikin abu uku, ko ɗa da ya bari na gari yana amfanarsa yana masa addu'a, ko kuma wani abu ya yi na lada ya kifa wanda al'umma annabi suna amfana, ladan zai riƙa zuwa a gare shi, ko kuma ilimi da ya ilimtar da al'umma annabi suna aiki da shi, Allah yana kai masa lada. Amma kai ba ko ɗaya.
Allahu akbar.
Duk ka bi ka taɓare garin nan. Ko ina kai ne ƙofar gidan waccan ka bi waccan yarinyar kai wane ne, to kiran ka ne na kira ka kai kaɗai in maka nasiha. Yanzu saboda Allah kalli suturarka. Wannan irin sutura ce ta kayan Yahudawa, kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce man tashabbaha bi qaumin fa huwa minhum. Duk wanda ya kamanceceniya da al'ada irin ta Yahudu ko Nasara, shi ma ranar gobe alkiyama a cikin su zai tashi.
An gode malam, Allah ya karɓa.
Amin, amin.
Allah ya ba da lada.
Amin.
Na gode sosai malam.
Madalla, Amin, amin.
Allah ya saka da alheri. Ai irin wannan abu da kuke malam yana da amfani.
To ai shi yasa muke so ku fahimta.
Yana da amfani.
Eh, gaskiya.
Kai saurara da Allah. Daga yau sai yau kada ka ƙara shiga harkata. Ko baka ji ba? Da kake wani cewa ina yawo da ƴan mata, in ɗau ƴar wannan, ɗau ƴar wannan da ƴarka a ciki, ina shiga harkarka ko masallacinka ina zuwa sallah, lallai sai kun kafirta mutum. To addinin ma ai ca idan mutum ya ba daidai ba, ba ca akai kai ya mu ɗiɗi da mutum ba, har da cewa in zo ni kaɗai. To na zo ni kaɗai gani.
Nasihar da na yi maka ta zama shiririta?
A kasuwa kake tozartar da ni, tunda nan rumfar kasuwa ce. Da nusasshe da ni za ka yi tsakaninka da Allah, zuciyarka a tsarkake, Allah za ka gaya mun, sai ka kira na cikin gidanka ka zuba mun abinci in ci in ƙoshi, in na sha ruwa sai ka ce to malam ga abin da ya kamace ni, amma ka zo titi rumfar kasuwa kana ya mu ɗiɗi. Da rubutu za ka rubuta min ayoyi wanda ban isa in ce kuffan ba, shine na san nusasshe da ni za ka fita daga hurɗata.
Yanzu kana ganin abin da kake yayi ma daidai?
Na ce ka fita daga hurɗata.
Ai wato kosawa ne in ji liman ya yi kiran sallan a salatin farko, ya yi ta biyu wanda daga shi sai masallaci, daga nan kuma gari ya baje.
In ga na zo wajenki saboda in ji sakamakon binciken da kika yi a kaina.
Kamar yadda na gaya maka sati mai zuwa za ka dawo, gashi yau Allah ya kawo shi ka zo. Yawwa, to shi lamarin aure ba a shigar sadaka. Dole sai an zauna an yi nazari an natsu, saboda abu ne wanda za a yi shi ana fatan a zauna har abada. Yawwa, to ni gaskiya na yi iya bincike na yadda bincike na ya nuna min. Ga kanan dai idan ka fito fes-fes a waje gwanin sha'awa, amma kuma cikin gidanka akwai matsala.
To amma duk da haka Zulaihat, in baki manta ba, kafin na tafi sai da na ce kar ki ɗauki maganan mutane. Saboda duk harka ta duniya ba ka raba shi da hassada da 'yan cece kuce a ciki. Musamman kuma magana ta aure.
Ai ba wani maganan cece ku ce, magana ce ta gaskiya, gaskiya ne.
Amma yanzu nufin ki kin ɗauki wancan shawarar da kika yi kenan koko kin ɗauki zancen da mutane suka gaya miki kenan a kaina?
Ai ita duk wani abu da kake yi ba za ka san kana yi ba sai ka tashi buƙatan wani abu. Misali a ce kana neman aure ko kuma ka tashi takaran wani abu dai, wani abu dai da za a sani. To dole sai sirrinka ya fita. Kawai ni dai yanzu shawaran da zan baka, ka yi ƙoƙari ka gyara, ka kula da matarka, ku zauna zaman lafiya.
Billahi ina son ki fahimce ni. Duk wannan abun shi wanda yake laifi ya san laifi yake, ƙoƙari ake ya gyara, ba a ƙi shi don wannan laifin nasa ba. Ni inda za ki ji tawa ki haƙuri. Insha Allah ke ba za ki samu wannan matsalan da ni ba. Kuma shi ma in Allah ya zo da zamantakewa na da ita, ita ma zan gyara.
Ga amma ba yadda za a yi kana tana cikin wahala baka kyautata maka kuma kana son tsakaninka da Allah ya gyaru. Ka dai yi ƙoƙari ka gyara. Ni dai shawara na baka, amma ni ba zan iya auren ka ba gaskiya. Ni dai na wuce.
Insha Allah ko dan ke zan gyara Allah. Ni da buri na ki amince.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.